Kar ya sa don ya bata mare kai kuma abin da Allah ya sa ka kai kuma ka bari, kar ka fasa. Jama'a, ina fata kuna fahimtar karatun nan. Abubakar Siddiq, babban sahabin manzon Allah Annabi Muhammad, ɗiyarsa Aisha an kai mata ƙazafi, aka ce ta yi zina da wani bawan Allah. Aka zarge ta da wannan al'amari, duk duniya ta ji labari. Ƙur'ani sai da Allah ya saukar da aya 11 akan wannan matsala. Akwai wani bawan Allah, abun na da zafi-zafi, yana da ɗimi-ɗimin shi. Kai, don Allah kulle ƙofar nan, suna mana surutu wurin. Ina fata kun fahimci karatun. An tafi yaƙi, Annabi ya tafi da amaryarsa Aisha. Ana dawowa, akwai wani abu da ake yi ana ce mai darbuka, ana aza shi ga raƙumi. Wanda ke kallon fina-finan Indiya yana ganin wannan abu, ana aza shi akan raƙumi, mata ke shiga ciki. Aisha an tafi da ita wurin wannan yaƙin, tana da irin wannan abu. Akwai sojoji da aka sa masu kulawa, da ta shiga ciki a ɗauka a aza kan raƙumi, da an je masauki an tsaya, raƙumi ya kwanta, su sauke hita hito. Matar manzon Allah, an sauka wani guri, Aisha ta fito, ta je ta yi bukatanta, an tashi za a wuce. Sojoji suka zo sun ɗauka tana ciki, aka tallaba aka azama raƙumi, aka ɗaɗɗaure raƙumi, ya tashi ya kama hanya. Ana ganin Aisha na ciki, ashe ba ta ciki, ta je bakin daji. Ko da ta dawo, gaba ɗaya ayari ya wuce. Abinka da amarya, manzon Allah ya faɗi gaskiya. Ya ce idan kana so a yi wasa da kai, ka auro budurwa, ka yi wasa da ita, ta yi wasa da kai. In ka auro wadda ta yi shekara 39 da rabuwa da gidan miji, in an zo matsaloli za ta kawo ma kawai. Ba ina kushe zaurori ba, wallahi wasu na nan suko sun iya zama aure har sun gaji. Sahabin manzon Allah, babansa ya rasu, baban shi ya rasu, an bar shi da 'ya'ya maza, an bar shi da 'ya'ya mata wajen guda huɗu. 'Ya'ya mata guda nawa? Guda huɗu. Da ya tashi aure sai ya auro bazaura mai haihuwa uku ko huɗu, kuma matashi ne bai taba aure ba. Da ya zo gaban Annabi Muhammad, Annabi ya ce ka yi aure? Ce na yi aure. Wa ka aura? Ya ce bazaura ce na aura ya manzon Allah. Annabi ya ce matashi ka aure bazaura? Ya ce kwaran gaske. To me yasa ka aure ta, wace hikima ce? Ya ce babana ya rasu ya banni, ba ma na ta rasu, babana ya rasu, an banni da marayu wajen guda huɗu, yan mata duk sun yi kwari. In na auro budurwa za su rena ta, za su rena, za su ɗauke ta warinsu. Don haka yasa na aurewar ta haifi warinsu, dole su mutunta ta kuma ta yi musu faɗa don su gyaru. Akwai hikima ciki ko babu? Aisha radiyallahu anha ta yi kwancinta a can inda aka taso. Kun ga ya kamata ta biyo, sai ta yi kwancinta kawai. Ana zuwa masauki aka lura ai amarya ba ta cikin darbuka, ya za a yi? Akwai wani sahabi, shi ko aikinsa bayan an sauka masauki an tashi za a wuce, to sai ya tsaya duk ya zagaye filin, in an manta da wani abu ya ɗauka ya kai. Yana cikin zagayawa kai sai cimma Aisha kwance da lube da zane, yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha bura sai ya kwantar da raƙuminsa, yana kwantar da raƙumi sai ta hau, sai ya ja raƙumi yana ta gudu gudu, yana sauri ya samu ya cimma jama'a. An sauka masauki, kafin su iso, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya hango Aisha bisa raƙumin wannan bawan Allah, sai ya ce aha, asiri ya tono, an kwana ana fasikanci da matan manzon Allah, gashi na an ɗauko ta bisa raƙumi. Wallahi yadda ka san wutar daji, ka san banna, mutane jira suke yi, jira suke yi. Yadda ka san wutar daji, fau, nan take magana ta bazu kowa, nan take labari ya bazu ko ina. Aisha ta dawo, yan uwa matan da ke gida ana mata murna, barka da zuwa, barka da dawowa. Ita ba san me yake faruwa ba. Ta shiga gida ta zauna, surutun ga labari bazuwa yake yi. A'a, wata tsohuwa ta taso ta zo gidan manzon Allah, ta ce amma Aisha ke ci mana mutunci, ke gwada mana bone, ke mai mu baya, matar shugaban kowa da kowa a ce an kama ki da Safawanu kuna lalacewa, ke gwada mana bone. Ta ce da wa ni? Ta ce imana, ai labari ya gama gari. Sai ta faɗi ta suma. Bayan ta farfado an sa mata ruwa, aka gaya manzon Allah Aisha ta suma. Ya shigo gida lafiya, gashi gashi gashi, ya san labarin tuni amma bai gaya mata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan take Aisha hankalinta ya tashi.
Kai, ta kasa zama cikin gida, ta kalli to yanzu da wani ido manzon Allah zai kalle ta? A ce an kama ta da wani ido manzon Allah zai kalle ta? Kuma menene za ta iya gaya wa jama'a? Kuma wane ne zai wanke ta in ba Allah ba? Lallai mutumin ga ya ɗauko ta akan raƙumi, amma ga abin da ya faru. Ta roƙi manzon Allah don Allah ya bari ta koma gida wurin babanta Abubakar. Manzon Allah ya bata dama, ya ce ta koma gida, amma in annabi ya je ganinta da yayi sallama, wallahi sai ta suma. Ba ta son ta ji murya shi saboda irin kunya da bala'i da tashin hankali take ciki. Babanta Abubakar yana cikin bakin ciki da tashin hankali. Kun san abin da ya faru? Akwai wani bawan Allah ana kiran shi Misda, dan uwa ne ga Abubakar, dangi ne, an yi hijira daga Makka an dawo Madina. Sai ya fito ya cimma ana labari, jama'a sun taru ana fira. Ya ce lafiya, me ake tattaunawa? Aka ce ana tattaunawa ne game da abin da ya shafi Aisha. Ya ce da bakinta ta faɗa min lallai ta yi. Abu ya ƙara lalacewa ko bai lalace ba? Rabu da ɗan gidanku ya ba da labarin ki, za a tabbatar da labari zai yi karbuwa ga mutane. A ce ai uwarta ta faɗi da bakinta, ƴan uwarta ta, uwarsu guda ubansu guda, ta zo ta faɗi. Wallahi labari nan take abu kamar an kunna mai wuta. Abin ga ya ci zuciyar Abubakar, ya ci zuciyar Aisha, ya ci zuciyar manzon Allah, ya ci zuciyar duk wani masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ya damu al'umma. Manzon Allah yana shiru. Ali dan Abi Talib ya zo wurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah, kana son Aisha, abin ga in gaskiya ne ba gidan Abubakar kadai ne ke da 'ya'ya ba, ka nemo gidan wani a baka wata mana, ka ƙyale ta. Ya ce a'a, ina jiran me Allah zai ce. Ai dole abin ya shafi manzon Allah, Allah na sa baki a cikin nan take. Wallahi manzon Allah ya hau minbari ranar Juma'a, sai ga mala'ika Jibril ya karanto aya ta farko, ya sake dawowa ya ce ga wani sako daga Allah. Sai da aka saukar da aya 11, Allah ya ce ƙarya aka yi, babu abin da ya faru da Aisha. Akwai shaida kamar shaidar Allah? Shi ya san abin da ya faru da daddare da rana. Manzon Allah ya karanto ma jama'a ayoyin nan, kowa ya ji. Sai Allah ya ce to amma wanda ya fara hitowa da labarin nan, wanda ya fara kawo labarin, a gaya mai Allah bai gafarta mai, dan wuta ne abadan, ba ya mai gafara, wallahi ba ya mai gafara. Kuma wallahi wannan bawan Allah inda Allah ya yi mai da ya kware mu. Aisha uwar mu ce. Masu imani ce, matan manzon Allah uwaye ne ga masu imani. Abin da ya sa ni kawo wannan labarin, lokacin da aka kawo wannan labarin, annabi ya karanta ayoyin nan, ya tabbata Aisha dai bata yi wanga abu ba. Yanzu wanga da ya kawo labari, Misda dan uwan Abubakar ne, dan uwa ne na jini ga Abubakar. Abubakar ya ce duk abin da yake ma Misda bai sakewa, duk abin da ya san yana mai sutura da abinci da taimako da gudunmawa bai sake yi mashi. Allah madaukakin sarki ya sawo baki ciki nan take.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى واليتامى والمساكين وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ya ce wala ya atalli ulul fadli minkum, kada wanda Allah ya ba wadata cikin ku yayi rowa da abin da Allah ya bashi don an wadiya ta yi kazafi an bace ta, wannan ba komai ba ne, ka yahe mana Abubakar. Allah cikin aya ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku kauda kai ku yafe ta wuce. In ka saba yin abu saboda Allah don an taba zuciyarka bai kamata ka bari ba. Abubakar ya ce mun yahi kuma mun bari, kuma abin da aka saba bashi za a ci gaba da bashi, za a ƙara mai ma. Ku duba zuciya irin ta Abubakar, wanda aka shigar da shi bakin ciki da bacin rai. Aisha aka yi mata irin wannan kazafi kuma ya ce ya yafe, kuma ya ci gaba da taimakon shi. Wani dan uwa in ya maka wani abu, wallahi tallahi sai kai shekaru baka mance ba. Kar ku manta da abin da ya kawo magana. Saboda ka duk abin da dan uwanka ya maka dan uwanka ne, duk abin da ya yi ma dan uwanka ne. Kar ka fasa ziyararsa, kar ka fasa zuwa wajensa, kar ka fasa taimakon shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi annabin Allah, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda, manzon Allah ya ce man sarrahu an yafsada lahu fi rizqihi wa yusi lahu fi asrihi falyusil rahmahu. Duk mutumin da ka so Allah ya bashi arziki, Ya kuma sa albarka cikin 'ya'ya ne da dangi ne baya. Manzon Allah ya ce ya sadar da zumuntarsa. Duk wanda talauci ya dama, kasuwa ta takura shi, ke shiga takura, ke shiga matsala, sadar da zumunta, wallahi sai Allah ya walwale maki. Kuna ganin mutanen da daga Sakkwato mutum zai tako ƙasa ya je Legas da ƙafa, ya je ziyarar ɗan uwansa. Yanzu fa muna da mota, ka shigo mota daga Sakkwato ka je Legas kana jin ka yi hasara. Yanzu ba mota ba, waya ce za ka ɗora ga kunne kawai, assalamu alaikum wani, an tashi lafiya. Hulɗa da kake yi da abokin kasuwa, kafin ka buga ma ɗan uwanka waya sai a daɗe baka buga waya ba, amma wanda kuke hulɗar kasuwa da shi kullum kuna waya da shi. Dole zumunci ya samu matsala jama'a. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi, annabin Allah yake cewa duk mutumin da yake so Allah ya bashi doguwar rayuwa ya daɗe duniya bai mutu ba, wanda ka so Allah ya bashi doguwar rayuwa ya daɗe bai mutu ba, in ji manzon Allah, ya ce ya sadar da zumuntarsa. Wanda ka so ya gina wa 'ya'yansa gini mai kyau, 'yan uwansu darajanta su, a yadda da su, a amince da su, ya sadar da zumunci. In baki sadar da zumunta, wallahi 'yan uwanki ma ba su kulawa da 'ya'yanki. Kuna ganin wasu 'ya'ya, za ki ga daga ganin gida sai ki ji wani ta ce, haba wance, ai dan gana ki ya kamata ya auri yariyar gida don kada zumunci ya lalace. Me yasa? Ai dan kina zuwa ne, inda baki zuwa an ma san su balle a baki wannan shawara. Filin kiyama ya jama'a, don ku gane girman zumunta da amana, filin kiyama za a yi tsayuwa ta shekara 40,000. Na gaya muna wannan labari a baya. Shekara 40,000 ana tsaye da annabawa da mursalai da mutanen kirki da mutanen banza da kowa da kowa, kowa yana nan, ba wanda baya nan, kowa yana nan. Yana maki ce hadda mala'iku, hadda mala'iku, hadda annabawa, hadda annabawa, hadda annabawa, hadda Allah yana wuri. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, kowa yana nan, kowa yana nan. Allah kai mana gafara. Manzon Allah Annabi Muhammad ya ce bayan an yi wannan tsayuwa mutane sun wahala, waɗansu za su ware su je wurin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, su ce suna roƙo Annabi Adamu ya roƙi Allah a yi hisabi, kowa ya san matsayin shi. Annabi Adamu ya ce na yi wa Allah laifi, an hana ni cin itaciya cikin aljanna da ni da matata mun ci, saboda ka bani yawa Allah magana wannan rana ta yau, yaya za mu yi? Sai ya ce ku wuce wurin Annabi Nuhu alaihi salam. A zo wurin Annabi Nuhu a karanta mashi. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce na yi addu'a, an yi ruwan dufana, duk duniya kowa ya mutu, ni kan ba ni ya ce ma Allah komi saboda na zama sanadiyyar mutuwar ɗimbin mutane, Allah ɗaya san adadi, ba ni yawa Allah magana. To ina za mu je? Ya ce ku je wurin Annabi Ibrahim. A kwasa a zo gaban Annabi Ibrahim a karanta ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ibrahim ya ce ni kam ba zan iya wa Allah magana ba, rayuwata ta duniya shekara 180 na yi ƙarya har sau uku a duniya, ƙarya uku. Shekara 180 a duniya ƙarya uku ya yi. Don Allah daga sahi zuwa yanzu ƙarya nawa ke yi? A tambaya nake, don Allah ƙarya ki nawa? Wallahi wani ya aka hada daga rayuwa ta zuwa yanzu ya yi ƙarya ta fi miliyan guda. Ƙarya kullum sai ya yi 50. Hadda in ka samu matasa da 'yan mata an iya ƙarya har an gaji. Wannan bala'i da ya faɗo mana na wannan wayayuwa, za a fara chatting, ina son ka too, I love you too, ta rubuta, kuma ƙarya take, kuɗi take so. An jima an jima shi ko ya rubuta Allah kowa, ta ce wallahi ina son ka so aini da na ganka to kawai na gama komi, kai in dai ni same ka to kawai ni jin kai kamar na samu aljanna. Shi ko sai ya ƙara haukacewa. In ta gama zuga shi, ta gama zuga shi, ya kai kat, sai ta ce wallahi shekaran jiya ma ina so in yi chatting da kai ban da data, yanzu haka mata naira 50 ni saya. Me wannan? Ai roƙo ne ko? Roƙo ne da dubara. Sai ya ce kakki damu, ai ni ban son chatting din mu yanke, bari tura miki kati na naira 1,200. Sai a tura na 1,200, sai a sai na wata guda, ai subscribe na wata guda. In ta yi za ta yi ta kallon YouTube, Ta kalli wannan shiririta, ta kalli wannan tambaɗar, ta kalli wannan lalacin. In ta ƙare sai ta kira ta ce, Allah sarki, wallahi jiya na so in waya da kai mu tattauna, kuma ko da na duba sun sace min data, kuma ƙarya take yi. Kun ga ƙarya nawa kenan yanzu yanzu? Ƙarya uku. Kullum ƙarya cikin waya, ƙarya wurin waya. Hello, kina ina? Wallahi ina Kwantagora, kuma tana nan Makera. Hello, kina ina? Lokacin da ka kira ni ban kusa ga waya, kuma tana riƙe da waya, tana magana da wani ne don katta bata maire, ƙarya take yi. Hello, kina ina? Wallahi mun yi tahiya, muna yanzu haka ma ina cikin mota, ina wata tasha, ina wani gareji, wani gari, muna dai mun dai tahiya, zan yi ma bayani, kuma ƙarya take, sun tana cikin ɗaki kwance. Kun san musibar da ta samu mata kenan yanzu a nan cikin jihar Niger. Bari ba ku wani labari. Wata mata tana waya da wani, ta shirya da mai gida za ta yi tafiya zuwa Kaduna. An gama komai, an gama komai, za ta yi Kaduna. Bawan Allah nan ya yi mata 19 na arziki, aka sai komai, ya bata kuɗin mota, ya sa ta mota ta ya kai ta gareji. Aka samu motar Kaduna, aka biya kuɗi, shi ya biya kuɗi. Kuma bayan ya wuce ya juya, ta ce mai kai ka wuce, ai magana ta kare, zan ai da abin nan zan dai za mu yi ta waya, za mu yi ta communication. Ya ce ba matsala. Shikenan, bayan ya juya sai ta ce a sauke mata kaya daga mota. Aka sauke kayan. Lafiya? Ta ce ta yi mantuwa. Sai ta hau mashin ta wuce. Aka aje mata kaya nan gareji. Ashe akwai wani wanda ta shirya da shi za a haɗu wani hotel, shi suke ta communication. Suka haɗu hotel ɗin. Ko da ta je hotel, ta riga shi zuwa, ya zo ya same ta. Da ya zo ya same ta.